الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنن الترمذي، za a tashi babi na 36 a kitabun nikah an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ma ja a fi karahiyati maharul bagi. Babi zai magana cikin karhanci ko haramcin cin kuɗin matar banza, karuwa, wadda matar da take harkar lalacewa ana bata kuɗi, to cin wannan kuɗin da aka san ta same shi ta hanyar lalacewa, ta hanyar zina, a cin wannan kuɗin, babin zai magana akan haramcinsa da ma wasu kuɗaɗen da suka haramta. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي مسعود الأنصاري قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن ثمن الكلب ومحر البغي وحلوان الكاهن. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi hani an samanil kalb, a bisa cin kuɗin kare, wato kuɗin da aka a sai da kare kuma a ci kuɗin. Kamar yadda aka sani naman kare ya haramta, to haka kuma sai da kare a ci kuɗin shi ma ya haramta. Wa maharil bagi, da kuma mahar, wato kuɗi ko dukiyar albagi, matar banza. Albagi karuwa kenan, ko jam'in su a ce musu bagaya, matan banza masu harkar zina. Wa hulwanil kahin, da kuma hulwanil kahin, wato kuɗin boka, kuɗin ɗan duba, kuɗin boka dai, kuɗin ɗan duba, kuɗin wanda yake da'awan sanin gaibi ya maida wannan abin a matsayin sana'a, ana biyan sa yana yin wani abu wanda ya shafi kaucewa tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma cin kuɗinsa haramun ne. Wannan hadisi na Abu Mas'ud al-Ansari, hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi, a nan ya ambata mana abubuwa kuɗaɗe guda uku da ya haramta mutum ya yi mu'amala da waɗannan kuɗaɗen. Na farko ya faɗi thamanul kalb, wato kuɗin kare. Duk da wani hadisi ya yi taƙayyidi ko a hadisin Jabir daga Imamu, wato hadisin Imamu Nasa'i daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, ya yi taƙayyidin wannan a kuɗin kare, wato mu'amalan sai da karnuka kenan. To amma a wancan hadisin wanda Imamu Nasa'i ya fitar da shi daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, ya ce illa kalbar said, sai dai karan farauta. Kaga ya yi taƙayyidi kenan, ya yi istisna'in karan farauta kenan. Za a iya mu'amalan sai da karnuka, amma karnuka wanda suke da wani amfani ƙari daga yadda aka san ɗabi'ar kare take ta asali. Shine misali karen da aka ilmantar da shi ta hanyar farauta, ko karen da aka ilmantar da shi ta hanyar gadi, ko karen da aka ilmantar da shi ta hanyar, ko da irin karnukan da ake amfani da su yanzu ta hanyar gano ƙwaya da abubuwan rashin gaskiya da sauransu. Ko yanzu na ga ana Abuja har a airport, in ka je shiga da jaka, maimakon da a kara scanner ake ce mata ko wannan abu da za ta yi kuku, yanzu kare kawai za a sa ya zagaye jakar. Idan da wani abu na rashin gaskiya, karen zai zagaye jaka yana shinshina ta, da ya san sanata in ya ji wani inda wani abu. To kaga irin wannan duk training ne. Duk karen da aka yi ma training ta irin waɗannan hanyoyin, gadi, kiwo da sauran abubuwan da akan iya ilmantar da karnuka kuma su iya yin waɗannan abubuwan wanda za su zama abubuwa ne masu amfani cikin al'umma, to wannan babu laifi dan an sai da kare ta wannan hanyar, ma'ana dan an siyo kare an sayar, an yi mu'amalan saye da siyarwan kare ta wannan hanyar. Amma kare da mujarradin kare kawai da mutane sukan siya, wanda shine adi, su ajiye a gidajensu kawai su buwaye mutanen unguwa, to irin wannan ba za a siya ba kuma ba za a sayar ba. Ko domin mun san ma ajiye kare haka kawai ba da mujarradin wani abu mai muhimmanci ba, mamnu'i ne, mamnu'i ne ko kiwon kare. Haka yake a mazhabar Malikiya, ko da yake wani cikin malaman Malikiya yayi magana, Ibn Abdulbar, da aka ce mishi Imam Malik ya haramta kiwon kare, sai ya ce saboda a lokacin shi akwai zaman lafiya ne. Ya ce amma da yanzu Imam Malik ya zo a lokacin ba zai haramta kiwon kare ba, bal ma cewa zai zaki ya kamata a kiwata, lokacin da ake haurawa gidajen mutane, ake balla gidajen mutane ana shiga. To mun san kuma akwai kare ɗaya da ya fi masu gadi 10 amfani a gida, ko kare ɗaya da ya fi amfanin masu gadi 10 misali, saboda irin shi ma kalan baiwar da Allah maɗaukakin sarki ya mishi. To Ibn Abdullahi ya ce da Imam Malik ya zo a wannan zamanin namu na insecurity, shi ma ka duba, shi ma yana magana a zamanin su. To ya ce da Imam Malik ba wai magana ba wai cewa zai ya halatta aje kare ba, cewa zai zaki ya kamata ma a kiwata a gida saboda gadi da kulawa. To an samanil kalb wa maharul bagi, wannan kam ijma'an ne a shi kam cewa ba za a ci kuɗin matar da aka san cewa ga ta hanyar da ta bi ta samu kuɗin. To wannan kuɗin dama haramtaccen kuɗi ne ijma'an, ba ko saɓani. Kuɗin zina an san ga abin da ta yi, kuma ba kuɗin zina ba, duk wani kuɗi da ake da yaƙinin ga ta hanyar da aka same shi kuma hanya haramtacciya ce, to kai ma ba za ka karɓi wannan kuɗin ka ci ba. Sai dai in Allahumma ya zama mutum ne yana da wata hanya, yana da hanyoyin samun kuɗi, yana da hanya ta haram, yana kuma da wasu hanyoyin shi na ɗan kasuwancin shi ko na wani hanyoyin halas ɗinsa da yake samun kuɗi, kawai sai ya ɗau kuɗi ya baka. To wannan sai dai tsantseni ya hana ka ci. In kai mai tsantseni ne, to shi kenan sai ka guji wannan kuɗin, saboda kar ka je ko cikin waɗannan na haram ɗin ne ya baka. An fahimta? Amma inda buƙata kuma tsantseninka bai kai ka guji wannan kuɗin ba, kuma wadatar ka bata kai ka guji wannan kuɗin ba, to shikenan sai ka kyakkyawan zaton wataƙila daga na halal ɗin ya bani, wataƙila daga na halal ɗin ne, shikenan sai ka karɓa sai ka yi mu'amalar ka. Amma in dai ya zama kuma harkan barzan, wato harkan haramcin inda ake samun kuɗin haram ɗin ya rinjaya akan na halak ɗin, to shi ma a guda shine abin da ya kamata. To amma in ya zama kaɗai mutum ɗan fashi ne ko ɓarawo ne ko ɗan yankan kai da ake faɗa in ana yi, ko misali ko da ɗan kidnapping, kidnappers yanzu misali, su ɗau kuɗi haka kawai su baka, ba za ka karɓa ba in ka san ba su da wani hanyar samun kuɗi da wannan kidnapping ɗin suke samun kuɗi misali. To ita ma haka bagiya, in an san cewa sana'anta kenan kawai shine tana sai da mutuncinta ne, to shi ma wannan ba za a karɓa kuɗinta ba. Wa hulwa kahin, da kuma kuɗi ko dukiyar boka. Boka suka ce alkahin shine duk mai da'awar sanin gaibi, ma'ana mai da'awar kutsawa cikin sanin wani ɓoyayyen abu da Allah ne maɗaukakin sarki ya baro kansa sani, yake da'awan sani kuma yana amfani da wannan abin cikin al'umma da matsayin sana'a ko wani abu makamanci, shi ma ba za a ci kuɗinsa ba don kuɗin haramun ne. Qala wa fil babi an Rafi ibn Khadij wa Abi Juhaifa wa Abi Huraira wa Ibn Abbas. Wannan hadisin irin sa an rawaita daga waɗannan sahaban da aka ambata, Rafi ibn Khadij da Abi Juhaifa da Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira Bukhari da Muslim sun rawaice shi. Wani Ibn Abbas wa Ibn Abbas da Abdullah ibn Abbas, shi ma an rawaice hadisi makamancin wannan cewa ba za a ci kuɗin matar banza da aka san cewa lalacewa take samun kuɗi. A hadisin Abdullah bin Abbas, Imam Ahmad da Abu Dawud sun rawaice shi. Babu ma ja'a Allah ya khutuba ar-rajulu ala khidbati akhi. Babu zai magana cikin haramcin a mutum ya nemi aure cikin neman auren ɗan uwansa musulmi ko zummi, wato kafirin amana. A haramun ne mutum ya nemi aure matuƙar an yi rukuni ko ma watakila har an ambaci sadaki kamar yadda Imam Malik ya faɗa. To haramun ne wani ya nemi aure ɗan uwanka musulmi har an yi rukuni, ma'ana an kai ga karkatan, an ma riga an bashi amma ba a kai ga ɗaura aure ba a komi ba, amma an riga an yi magana. Kamar yanzu misali a al'adance da ake cewa a tura manya, an riga an tura manya har an yi magana tsakanin manyanta da manyan shi, to shikenan wani ba zai shigo ba kuma wani ya shigo haramun ne. Imam Malik ya tafi akan ko da an yi rukunin sai in an riga an ba da sadaki sannan ya haramta.
Wasu mazhabobi sun tafi akan in aka yi auren, kamar mazhaban Zahiriya, in aka yi auren ma bai yi ba. In dai da farko akwai wanda an riga an yana neman aurenta, an yi rukuni, wani ya shigo daga baya ya yi amfani da wata dama, to wannan auren ba aure ba ne. Amma mazhabar Malikiya sun ce eh, ba za a yi wannan auren ba, amma in an riga an ɗaura, an yi bina'i, aure ya yi. Za a lalata auren kafin bina'i. Ma'ana wani ya zo miji yana neman mace da aure, an riga an bashi, an yi komai, watakila ma har an karɓa sadakin shi an ajiye, ko kuma an ambata sadaki, kawai sai wani ya zo ya amfani da wata dama. To suka ce za a lalata auren qablal bina, in ba a riga an yi bina'i ba. Amma in an riga an yi bina'i, shikenan, kawai dai sun wanda ya yi amfani, wato ya aikata laifi, wanda ya sabbaba haka, in shi yana da masaniya to cewa da wani yana neman aurenta, ya zo ya amfani da dama ko da dukiya ko da wani abu, ya aikata zunubi. Idan bai sani ba, su iyayen ne suka ɓoye masa, to shikenan, su laifi yana kansu kenan. حدثنا أحمد بن منيع وقتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال قال قتيبة يبلغ به النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال أحمد: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يبيع الرجل على بيع أخيه ولا يخطب على خطبة أخيه. حديث da isnadin shi zuwa ga Abu Huraira, shine arrawi ala na hadisin, yace ya isar masa, ma'ana ya zo masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: la yabi'u rajulu ala bai'i akhihi, kar mutum musulmi ya siya, ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwan shi. Wani ɗan uwanka musulmi ko kafirin amana da ake da shi lafiya ya zo yana ciniki akan wata sil'a, suna ciniki, ana tayawa, ana ciniki, ana tayawa, kai kuma ka zo kai tsaye ka kutsa cikin cinikin ka ce na ƙara kaza, wannan haramun ne. Ta yaushe zai halarta? In ya janye. Daga sanda ya janye ya ce to shi ya haƙura da wannan cinikin, to shi kenan, yanzu kana da daman shigowa kenan, kana da daman shigowa. Amma a lokacin da ake ciniki da wani, ba a riga an kai ga daidaitawa ba, to haramun ne kuma wani ya zo ya shiga cikin wannan cinikin. A wala ya khutubu ala khitbati akihi, sannan ba zai nemi aure akan neman auren ɗan uwansa ba. Ba zai nemi aure akan neman auren ɗan uwansa ba. Yayi amfani da arrajul, an yi amfani da lafazin la yabi'ur rajulu, ba a ce muslimu ba anan ko arrajul, saboda kamar yadda nake ambatawa cewa har kafirin amana wanda ake zaune da shi a gari ɗaya. Misali, kai musulmi ne, wani krista ne, sai ga wata krista ka ganta kana so, to ashe akwai wani krista shi kuma yana neman aurenta, har an kai ga yin rukuni, shikenan sai ba za ka nema ba. Saboda me? Saboda dan zaman lafiya, dan zaman lafiya ko saboda wannan kafirin amana ne. Ko kuma ga wani ya zo yana ciniki akan kaya, shi ma ba a riga an kai ga daidaitawa ba, to ba za ka zo ka shiga wannan cinikin ba, ko da ba musulmi ba ne, saboda abubuwan da wannan abin zai haifar. قال وفي الباب عن سمرة وابن عمر. Yace wannan hadisin an rawaita daga Samura ibn Jundub da Abdullah Ibn Umar. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abi Hurairah hadisi ne hasani sahihi. قال مالك بن أنس: إنما معنى كراهية أن يخطب الرجل على خطبة أخيه، إذا خطب الرجل المرأة فرضيت به فليس لأحد أن يخطب على خطبته. Imam Malik ibn Anas ya ce ma'anan karhanci, ma'ana hanin da aka hana na cewa kar mutum ya yi neman aure, an ya khutba daga khitba ne ko, ya yi neman aure a cikin neman auren ɗan uwansa, shine idza khataba rajul mar'ata, idan mutum yana neman auren wata mace, faradiyat bihi, har ta amsa masa, ma'ana ta yadda da shi, ta amsa masa, falaysa li ahadin, to baya ga wani ɗaya, an ya khutuba ala khitbatihi, ya zo kuma ya nemi aure akan neman auren shi, ya nemi aure akan neman auren wannan mutumin. Wa qala Shafi'i: ma'ana hadha alhadith la yakhtubu rajulu ala khitbati akihi, hadha indana idha khataba ar-rajulu al-mar'ata faradiyat bihi wa rakanat ilayhi falaysa li ahadin an yakhtuba ala khitbatihi, fa amma qabla an ya'lama ridaha aw rukunaha ilayhi fala ba'sa an yakhtubaha. Imamu Ash-Shafi'i Ibn Idris yace ma'anan wannan hadisin shine la yakhtubu rajul ala khitbati akihi, kar mutum yayi khutba neman aure akan neman auren dan uwansa. Imam Shafi'i yace a wurin mu, a fahimtar mu, ma'anan hadisin shine idan wani mutum ya nemi auren wata kuma ta aminta da shi, Kuma har aka yi rukuni, wato bayan ta aminta ma har an yi magana da manya, ko kuma har an yi wani abun da a al'adance a yanayin wannan wurin rukuni ne, ma'ana har an riga an karkata zuwa ga kawai kamar an riga an ce an bashi, kowa ma ya san yana neman ta, iyaye sun sani, har sun yarda sun gamsu, har ma ya kai ga tura magabatan shi, watakila ma an kaddamar da wani abu na abubuwan al'ada, kamar irin yanzu ne a ce an riga an ba da kuɗin zance, ko an kai kuɗin aure, ko an kai kuɗin uwa da uba, ko an kai kuɗin na gani ina so, ko an kai kuɗin sa rana, da dai irin abubuwa da ake kaddamarwa da farko. Ko ina ya danganta da yanayin al'adan kalar rukunin su. To Imam Shafi'i ya ce kuma rakanat ilaihi, ta yi rukuni zuwa gare shi. Falaysa li ahadin an yakhtuba ala khitbatihi, to baya ga wani ɗaya kuma, bai halatta ga wani ɗaya kuma ya nemi aure akan wannan neman auren ba. Fa amma qabla an ya'lama ridaha, amma kafin ya samu yaddanta, kafin ya san yaddanta, ma'ana kawai dai ya ganta ne yana so, ya dan fara zuwa zance, bai ma sanar da magabatansa ba sun je, ita ma bata sanar da magabatanta ba, wata magana ta bayarwa, kawai dai neman aurenta yake yi, yana saurayinta ne, kowa ya sani, ko bazawarinta ne, bata bai riga ya samu yardanta da amincewa ba, ba a riga an yi rukuni ba, to fala ba asa an yakhtubaha, yace wannan babu laifi wani kuma ya zo ya nemi aurenta. Ko wal hujjatu fi dhalika hadisu Fatimata binti Qais haythu ja'at an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam فذكرت له أبا جحم بن حذيفة ومعاوية بن أبي سفيان خطباها، فقال: أما أبو جحم فرجل لا يرفع عصاه عن النساء، وأما معاوية فالصعلوك لا مال له، ولكن ينكه أسامة. فمعنى هذا الحديث عندنا والله أعلم أن فاطمة لم تخبره برضاها بواحد منهما، ولو أخبرته لم يشر عليها بغير الذي ذكرت. إمام الترمذي yace a dalilin al'imamu Shafi'i a nan na cewa ba mujarradin yana son mace kawai shi kenan ba, ba mujarradin don wani ɗan uwa musulmi yana son ta ne zai hana neman aurenta, shi ake nufi da la yakhtubu rajul ala khitbati akihi ba, a'a, sai an yi sai radiyat bihi wa rakanat ilaihi. Yace hujjansa anan shine hadisin Fatima bintu Qaisin. Hadisin Fatima bintu Qaisin shahararren hadisi ko, lokacin da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ambata masa cewa Abu Jaham ibn Huzaifa da Muawiya ibn Abu Sufyana duka sun nemi aurenta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata cewa in ta gama idda na sakinta da mijinta yayi uku, in ta gama idda to ta sanar da shi. A wani riwaya, in ta gama idda kar ta amsa auren kowa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance mata inda za ta yi idda, kamar da mu karanta a hadisin gaba ko, keɓance mata inda za ta yi idda, har ma daga baya canza mata inda za ta yi iddan domin ta samu ta kammala iddan ta, kuma ya sanar da cewa kar ta in ta gama idda ta sanar da shi in wani ya nemi aurenta. To bayan ta gama idda, immediately mutane guda biyu, Abu Jaham ibn Huzaifa da Muawiya ibn Abu Sufyana, suka nemi aurenta. To ta ga manzo Allah sallallahu to na gama idda amma ga mutane guda biyu sun fito neman aure na. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to waɗannan mutane guda biyun da zan zaɓa miki waninsu da yafi, domin kowannensu yana da wata illa wadda na ukunsun da zan zaɓa miki shi kuma bai da wannan illolin da suke da shi. Ya ce wa amma Abu Jaham, ya ce Abu Jaham farajulun la yarfa'u asahu anin nisa, mutum ne wanda bai ɗaga, bai sauke sandar shi daga mata. Wata riwaya ta ce mutum ne zarrab, mai yawan bugun mace, ma'ana mai duka. Ai an san ana samu a cikin mazaje ko mai dukan mata. Akwai wanda shi ɗabi'arsa ne kawai dukan mace, wadda bata aminta da dukan ba sai dai su rabu. Ko na san mutumin da ya yi aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda kuma dukan kan raba. To in ka ga mace ta zauna da shi, to sai dai in za ta juri bugu. Ko Allah ya sauke. Manzo Allah sallallahu ya haramta dukan mata hadisai da dama. Yace to mutum ne wanda baya daga sandan shi. Wasu malamai sun fassara la yarfa asahu anin nisa shine mai yawan kullun sandan shi tana kafada, ma'ana matafiyi ne, matafiyi ne, ba bai zama. To amma dai tunda wasu hadisai sun zo da riwayan duka, kace to duka din ake nufi. Wa amma Muawiya ta fasu'uluk, yace shi kuma Muawiya su'uluku ne, ma'ana zaune gari banza ne. Ba haka ya kamata a fassara ko su'uluk dai wanda talakan da baya komai, 'Ya'yan sarauta ne, ai an san Muawiya ko dan Abu Sufyan, su irin 'ya'yan sarakuna ne wanda kawai zaune suke, kawai sai dai a basu. Yace saboda haka Muawiya su uluk ne, la mala lahu, bashi da komai, bai sana'a, kawai irin 'ya'yan sarakunan nan ne wanda su sai dai a basu. Walakin kihi Usama, sai ce amma ki auri Usama bin Zaid. Duk da kasancewar Usama fa baki yantaccen bawa, ita kuma ba Quraishiya, duk da ana ma da saɓani, wasu malaman tarihi sun ce ba Quraishiya ce, wasu malaman tarihi sun ce Ansariya ce. Yace mata ta auri Usama. Fa ma'ana hadha alhadisa indana wallahu a'lam, yace ma'anan wannan hadisin auren mu, Allah shine mafi sani dai, cewa Fatima bata gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta yadda da ɗayan su ba, kawai dai ta ambata mai duka suna neman aure. Kaga ba a rukuni ba kenan, bata yadda da kowane ɗayan su ba, ballantana a ce an yi rukuni, ko har ma ta bata aminta da kowane tukunna, tana jiran sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi kuma sai ya zaɓa mata. Suka ce domin, ya ce domin da ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari cewa daga cikin waɗannan biyun ga wanda ta zaɓa, to manzon Allah sallallahu da ba zai mata ishara zuwa ga Usamatu tabar Abu Jaham ko Muawiya ba. To amma ga hadisin zai kawo shi, in mun karanta shi sai mu yi bayanin da gwargwadon abin da zamu yi. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة قال أخبرني أبو بكر بن أبي جهم قال دخلت أنا وأبو سلمة بن عبد الرحمن على فاطمة بنت قيس فحدثتنا أن زوجها طلقها ثلاثا ولم يجعل لها سكنى ولا نفقة. قالت ووضع لي 10 أقفزة عند ابن عم له 5 شعيرا وخمسة برا. قالت فأتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكرت ذلك له. قالت فقال صدق. قالت فأمرني أن أعتد في بيت أم شريك، ثم قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بيت أم شريك بيت يخشاه المهاجرون، ولكن يتدي في بيت ابن أم مكتوم، فعسى أن تلقي ثيابك ولا يراك، فإذا انقضت عدتك فجاء أحد يخطبك فآذنني. فلما انقضت عدتي خطبني أبو جهم ومعاوية. قالت فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال أما معاوية فرجل لا مال له، وأما أبو جهم فرجل شديد على النساء. قالت فخطبني أسامة بن زيد فتزوجني فبارك الله لي في أسامة. حديث ده إسناد شي أبو بكر ابن أبي جهم yace mun shiga da ni da Usamatu da ni da Abu Salamata ibn Abdurrahman, mun shiga wajen Fatima bintu Qais radiyallahu anha, sai ta bamu labarin cewa mijinta ya mata saki uku. A nan da wannan riwayar da waɗansu riwayoyi da suka ambaci kawai saki uku, ba su ambaci wata riwaya da ta ce cikon saki na uku ba. Akwai riwaya da ta ce cikon saki na uku. To wanda suka kalla wannan riwayan da makamantanta da ta ce kawai mijinta ya mata saki uku, to suka ce kenan zai yi saki ukun nan lokaci ɗaya ne ya aiko mata, tunda aiko mata ya shi bai gari ma, yana halin tafiya ya aiko ɗan ɗan uwansa aka kama takardar saki da wani ɗan kayan abinci kamar yadda ta ambata a nan. Suka ce kenan saki uku da ake ta cece kuce akan lafazi ɗaya a saki uku, wanda har Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tabbatar da shi a matsayin saki uku a lafazi ɗaya a matsayin saki uku ne ko wanda ake maganan cewa manzala sallallahu alaihi wasallam har ya gabata ya bar duniya, sayyidina Abubakar ya gama khilafan shi, babu saki uku a lafazi ɗaya. To masu tabbatar da maganar Sayyidina Umar a matsayin lalle saki uku a lafazi ɗaya zai yi, suna kafa hujja da hadisin kamar yanda Imam Nawawi ya kawo a sharhin Muslim ko, cewa suna kafa hujja da hadisin Fatima bintu Qais ta ambata manzo Allah sallallahu saki uku, kuma da yawan malamai sun tafi kan saki uku nan kawai aiko mata saki uku ya a matsayin saki uku, ya sake ta saki uku. Suka ce kenan ana saki uku lokaci ɗaya. Wala mai Allah sukuna, bai bata wurin zama ba, wala nafaka, bai bata abinci ba. A qalat tace wa wada ali ashrata aqfizatin inda ibn ammin lahu kamsata sha'iran wa kamsata burri, sai dai wani dan kayan abinci a aqfiza biyar na sha'ir da aqfiza biyar na hatsi ya aiko masa tare da sakin.
Ta ce sai na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na gaya masa cewa mijina ya aiko min saki, amma bai bani inda zan zauna in idda ba. Ya aiko min saki uku, bai bani inda zan zauna, ya ce ba zan yi idda a gidan shi ba, sannan kuma bai bani abincin da zan ci tsawon idda ba. Ya dai aiko min wani dan abinci a akfiza 5 na ƙwaya, kamar ka ce wake da shinkafa kwano biyar biyar misali makamanci. Sai manzo Allah sallallahu sai ya ce sadaka, yayi gaskiya, ma'ana hakan da yayi daidai ne. Wannan sai ya zama mahallin saɓani ko cewa kenan in aka saki mace saki uku, ma'ana sakin da ba'ini ba saki raji'i ba, kenan ba za a bata wurin zama ba, ba za a bata abinci ba kenan. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya tafi akan ba za a bata sukuna ba, amma za a bata abinci. Ba za a bata sukuna ba idan saki uku ne, amma za a bata ciyarwa. A Imamu Shafi'i da Imam Malik suka ce a'a, za a bata sukuna da abinci in tana da ciki. Askinu hunna min haisu sakantum min wujud min menene min wujudna wala turaduna tardu alai, har dai zuwa inda yake faɗin, wato dai za a bata sukuna ta zauna ta gama iddanta. Abinci kuma sharaɗin shi ciyarwa sharaɗinsa sai in tana da ciki. Inda ciki aka sake ta, to shi kenan kaga ana iya yin saki da ciki. Inda ciki aka sake ta, to shi kenan za a ci gaba da ciyar da ita saboda abin da take ɗauke da shi na cikin shi wanda ya sake ta. Saboda haka dai mas'ala ne da malamai suka saba akan ta da yawa. In an saki mace sakin da ba mai kome ba, ya mas'alan sukuna ɗinta da mas'alan ciyarwanta? Sai da Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ita Fatima bintu Qais ta ba da shaida a matsayin cewa manzala sallallahu ya tabbatar mata cewa aka saki mace ba a bata sukuna da nafaka. Sai da Umar ya ce a'a, ba za mu bar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala saboda faɗin wata mace ba. Yace mai yiwa ta manta ko bata fahimci mai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nufi ba. Saboda haka muna nan akan fahimtar mu na askinu hunna min hasakantum. Qalat fa amarani an itadda fi baiti Ummi Sharikin. Sai ta ce manzala sallallahu alaihi wa sallama sai ya umarce ni cewa in je in yi idda a gidan Ummu Sharik. Summa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna baita Ummi Sharikin baitun yakhsha. Daga baya tace manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya aika min, sai ce in tashi daga gidan Ummu Sharik in koma gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumin. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce domin nan ne zaki samu daman ajiye mayafinki, ki sake, ki sakata, ki wala, maza ba su shige shige, wala yaraki, shi bai gani, ba zai ganki ba. A fa idan qadat iddatuki fa jaa ahadun, idan kin gama iddanki, in wani ya zo yana neman aurenki, ki sanar da ni. A nan ma malamai sun yi maganganu da yawa. Duka Imamu, wato Imamu Nawawi ya yi dogon sharhi mai yawan gaske wanda duka malaman hadisi suna ishara zuwa ga wannan sharhin nasa na Muslim ƙarƙashin wannan hadisin. Suka ce a nan kenan ita mace bai haramta mata ta kalli wani mutum muharrami ba, misali tunda manzo Allah ya ce ta tashi daga gidan Ummu Sharik ta koma gidan Abdullah bin Ummi Maktumin dan shi bai gani, saboda haka ba zai ganta ba. Kenan namiji ne yake da haramcin kallon mace wadda take ba muharramarsa ba, ita mace ba haramci akan ta. Wasu sun tafi akan haka saboda zahirin hadisi, wasu kuma suka ce a'a, ai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna ya gama dukkan magana. Saboda haka ita ma tana cikin, ita ma ba za ta to, amma tun da dole ta yi, dole ta zauna a wani wuri ta keɓance kanta inda za ta yi iddanta ta gama, inda za ta iddanta ta gama. Saboda haka wannan a matsayin darura ne, za ta zauna a gidan shi a matsayin darura, ittikafu a kafu dararain, za ta zauna a gidansa a maimakon ya zama tana gidan Ummu Sharik, inda manzala sasan ya faɗa a hadisin, ban san ko ya kawo yawa, ya ga shahul muhajirun, gidan Ummu Sharik gida ne wanda muhajirai suna yawan shiga gidan, suna ziyartanta. Wata dattijuwa ce mai irin mace mai salaha sosai, wadda dai mutane suna yawan zirga-zirga gidanta Saboda wasu dalilai. To manzo Allah sallallahu ya ce muhajirai mutanen Makka sun riga sun saba da ita ƙwarai, ana yawan shiga gidanta, gidanta kamar gidan al'umma ne. Saboda haka ba za ki iya sakewa a wannan gidan ba, ki koma gidan Abdullahi bin Umm Maktum da ki iya sakewa, tunda shi da ba gani yake ba. Ko kuma mun san hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Aisha da Sayyida Ummu Salama, ko wanda Abdullahi bin Ummi Maktumin zai shigo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ko su tashi ne ko su rufe ayin su ne, suka ce Rasulullahi, ai bai ganin mu, bai gani. Yace to in shi bai gani, ku ba ku gani? Ai ba shi kadai Allah madaukakin sarki ya haramta wa cewa kar ya kalla wanda ba muharramansa ba, kuma Allah ya ce kar ku kalla wanda ba muharraman ku ba. Saboda haka dai in shi baya gani, ai ku kuna gani. Ta ce to lokacin da na gama idda sai na zo, sai na ce masa, na gaya masa na gama idda, ga wanda suka nemi aure na. Sai ya ce to Mu'awiya ba shi da kuɗi, in za ki haƙuri da talauci to shi kenan za ki aure Mu'awiya. Abu Jaham Amir bin Hudhaifa Al'adawi ko shi kuma yana duka, in za ki juru duka sai ki auri, ya sunan shi, sai ki auri Abu Jaham. Ɗan kasuwa ne sananne, ko ya taɓa aiko manzo Allah san wata riga. In an san hadisin Ambijani ya ta Abi Jaham, to shine Abu Jaham ɗin. In za ki juru duka sai ki zauna, sai ki auri Abu Jaham. Ce domin mutum ne mai tsanani akan mata, baya sauƙaƙawa. Ta ce to daga nan dai sai Usama ya nemi aure na, Usama bin Zaid ya aure ni, sai Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka. To malamat da yawa ne a cikin wannan hadisin da dama wanda malaman fiqh suke takhrijin su daga wannan hadisin. Na dan faɗi wasu kaɗan daga ciki dai na abubuwan da hadisin ya kunsa, amma dai muhallin shahid kawai a ciki shine neman aure akan neman aure sai in an yi rukuni, sai in an bayar da kowace irin kuma sigar rukuni na yanayin al'adar mutanen waɗannan wurin. Haza hadisun sahihun, ce wannan hadisi ne ingantacce. Wa qad rawahu Sufyan ath-Thawri an Abi Bakr bin Abi Jaham nahawa hadha al-hadith wa zada fihi faqala li an-nabi sallallahu alaihi wasallam in kihi Usama. حدثنا محمود حدثنا وكيع عن سفيان عن ابي بكر بن ابي جهم بهذا. Ce Sufyan ath-Thawri ya rawaici wannan hadisin daga Abi Bakr bin Abi Jaham da irin wannan riwayan, ya ƙara da cewa ta ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min ki auri Usamatu, ma'ana ya bujiran mata da Usamatu bin Zaid ta aure shi, kuma ta aure shi, kuma Allah madaukakin sarki ya musu albarka. Kuma da wannan isnadi na Mahmud, shi ma ya ce Mahmud ya zantar da mu daga Waki'u, daga Sufyan, daga Abi Bakar ibn Abi Jaham. Babu ma ja'a fil azl. Babu zai yi magana akan azalo. Azalo shine, to ban san sunan shi da Hausa ba hakika, amma na tabbata ba zai rasa suna da Hausa ba. Shine yayin da mutum ya zo yake tarawa da iyali, sanda ya ji zai yi inzali, sai ya cire al'aurar shi ya inzalin a waje. Yana da suna da Hausa? Na'am? Azalo Hausa ne ko? Nke na ma faɗa Hausan ashe azalo. Azalo, amma kuma ai in ma Hausa ne suna daga Larabci. Al'azlu. Azalo suke ce mishi ko? To azalo, babi zai magana akan azalo. Na faɗi ma'anan shi ko? حدثنا محمود بن عبد الملك بن أبي الشوارب حدثنا يزيد بن زريع حدثنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن جابر قال: قلنا يا رسول الله إنا كنا نعزل فزعمت اليهود أنها الموءودة الصغرى، فقال: كذبت اليهود، إن الله إذا أراد أن يخلقه فلم يمنعه. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari ya ce, mun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka ce ya ma'aikin Allah, kunna na azilu, mun kasance mukan yi azalo wa iyalinmu, ma'ana in mun zo muna tarawa da iyali ba mu yi musu inzali a ciki saboda gudun shigar ɗaukan ciki, saboda gudun haihuwa, wato saboda gudun kasa ɗau ciki, sai mu yi musu a waje, sai mu yi a waje. Sai Yahudu suke cewa wannan mau'uda ce a sugura, Ma'ana mau'uda ɗin da musulunci yake zargin su da ita, wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, cewa su ma ai suna binne 'ya'ya mata. Suka ce to ai mu ma muna wani abu makamancin binne 'ya'ya mata ɗin, shine ba ma barin matan mu su ɗau ciki in mun zo saduwa da su, muna hana shigar ruwanmu cikin mahaifansu. Saboda haka wannan ita ma mau'uda ce. Saboda haka in su sun yi laifi, mu ma muna yin laifi. Suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kazabatul yahud, sai ya ce Yahudawa ƙarya suke, ba mau'uda ba ce. Yau kaji an ce Inna Allah idza arada an yakhluqahu falam yamna'uhu. Yace domin da Allah madaukakin sarki ya so halittar wannan ɗan, wannan ruwan maniyin da ya fita daga namiji, da Allah madaukakin sarki ya so ya maida shi halitta a haife shi, to wato shi namijin ba zai hana ba. Ma'ana wannan fitan, wannan cirewan da ya yi ba za ta hana a samu cikin ba. Allah maɗaukakin sarki kawai zai sanya ko ta wane yanayi ne sai an samu cikin. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya so maniyi ya zama ɗa, ko akan dutse aka zubar da shi sai Allah ya halicci ɗa da shi. Ballantana inda ake tarawa da iyali, ko wanda watakila ma inzalin zai iya ita fita ma baka sani ba, sai ya zo inda zai wannan difa'an da ƙarfin sai ka ɗauka cewa lokacin ne, kai kuma a lokacin ma cinitiki har ya shiga. Ko misali yadda da yake faruwa a ainihin hana shigan ciki ta kowane hanya, idan Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara shigan cikin kuma cikin ya shiga a same shi, cikin ya shiga a same shi. Yace da Allah maɗaukakin sarki ya so ya halicce shi, to wannan abin ba zai hana ba. Ala wa fil babi al Umar, yace irin wannan hadisin an rawaita daga Sayyidina Umar. Hadisin Sayyidina Umar, duk da riwayan ya saba da wannan hadisin Sayyidina Umar shine da har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yi azlin rajulu anil mar'ati illa bi izniha aw kama qala. Yace manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mutum yayi wa matar shi azalo yayin da suke saduwa sai da izininta. Ko wannan ne yasa sai aka raba. Ko da yake hadisi ma akwai hadisin da ya faɗi wannan cewa idan mace ya ce, ma'ana idan ba baiwa ba ce, to tana da haƙƙin ba za ka mata irin wannan abin ba, ba za ka mata azalo ba, ma'ana ba za ka zo kuna saduwa kai kuma saboda baka so a ɗau ciki sai ka ƙi mata a ciki ba, saboda yana da kalar illolinsa da yawa. Yana da kalar illoli ta hanyar lafiya, yana da kalan illoli ta hanyar kasa gamsar da ita iyali ɗin, yana dai da kalan illolin shi. So da haka ba za a yi wa mace ba sai da izininta, sai da yarjejeniya tsakaninku, ta yadda ka yadda. Inda yarjejeniya fa kaga shikenan ko. Amma idan baiwa ce, suka ce baiwan ma in aurenta ake, ita ma sai da izininta. Amma in baiwa ce wadda ake, ya sunanta, sadaka da ita, to shikenan wannan kana da daman ka yi duk abin da kake so ba tare da neman izininta ba. Abu Huraira da Abu Sa'id duka an rawaici irin makamancin wannan hadisin daga wurinsu. حدثنا قتيبة بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عطاء عن جابر بن عبد الله قال كنا نعزل والقرآن ينزل. Hadisi zuwa ga Jabir bin Abdullah al-Ansari yace mun kasance muna yin azalo wal Qur'an yanzil, kuma wahayi yana sauka amma bai hana mu ba. Kaga kenan kaman takrir ne, kaman Allah da manzon Allah ya karrara musu cewa su ci gaba da yi ba laifi bane. Wannan shine hanyoyin da sahabbai suke bi, kamar yadda yake a waɗannan hadisan da sauran hadisan da suke magana akan azalo ɗin. Ɗaya daga cikin hanyoyin da sahabbai suke bi na daidaita haihuwa, ba hana haihuwa ba, domin abubuwa ne guda biyu, kamar yadda Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya kawo a cikin littafinsa Al-Halal wal Haram, ya musu babi mai zaman kanshi ko wanda yake magana akan tahdidun nasl da kuma tanzimun nasl. Ya raba, akwai tahdidun nasli, akwai tanzimun nasl, ko akwai ƙayyade iyali, akwai tsarin iyali. Ya ma'ana ya faɗaɗa ma'anan. Saboda haka family planning yana ɗaukan ma'ana biyu: yana ɗaukan ma'anan dakatar da haihuwa baki ɗaya, haddadewa, ka ce iya ɗa kaza zan haifa. Akwai tanzimun nasl, wato tsarin iyali ta hanyar Ta hanyar idan an haifi ɗa a ba da tazara kafin a haifi wani. Ko kaga abubuwa daban-daban ne. Akwai wanda shi kawai ya ɗauka in ya haifi ‘ya'ya guda kaza kawai shi kenan ya dakatar da haihuwa. Ya dakatar da haihuwa. Wato saboda yana ganin wannan, ma'ana wannan ‘ya'yan sun ishe shi saboda wasu dalilansa, ko dai karɓaɓɓu ko kuma ababen maida masa kayansa misali, wannan daban. Akwai kuma tsarin haihuwa, a'a ni ban taƙaice haihuwa ba, to amma dai ina so in yi tsari, matata ko matana kowace in ta haihu ina so aƙalla a samu shekara kaza ta samu cikakkiyar lafiya na shayar da yaro, kulawa da yaron, rainon yaron, shi ma yaron ya samu lafiya. Tunda ai sanannun illoli ne kamar yadda aka sani, ko sananniyar illa ce ta yaron da ake shayar da shi kuma aka samu cikin ƙaninsa, ko da yawa yakan yi dalilin rasa shi na farkon. Shi ko mun sani a ƙa'ida suna cewa wai hifzul mawjudi aula min talabil ma'dum, kiyaye abin da gashi ka riga ka samu kayi hauzi, to shi yafi akan kai wasa rere da shi saboda neman abin da bai samu ba. An riga an haifi ɗa ana shayar da shi, to a bi ta hanyar da za a gama shayar da shi lafiya cikin ƙoshin lafiya, uwar ta samu lafiya, shi ma a yaye shi lafiya lau, shi ya fi maimakon ana shayar da shi yana ƙasa da shekara 1, yana jariri ana shayar da shi, an samu cikin ƙaninsa, kuma ku ci gaba da renon wannan cikin tare da shan ɗan ya ci gaba da shan nonon da akwai ciki a tare da wannan matar, zai ba shi illar da da yawa yakan zama illar rasa ɗan. Ita uwar ita ma wannan ɗin yana zama mata dalilin raunin lafiya a jikinta, tana shayar da wannan, tana sake shayar da wani ciki kuma a cikin jikinta har yanzu. To wannan shi yake haifar da tanzimun nasl, wanda mun sani kaulan wahidan tanzimun nasli halal ne, amma tahdidun nasli shi kuma abin dubawa ne, abin dubawa ne. Wato tahdidun nasl, mutum ya ce ‘ya'ya kaza kawai zai haifa, a'a, ka bar wa Allah madaukakin sarki ya tsara maka. Amma dai bar wa Allah ya tsara maka kuma har yanzu ba shine kai ta aure kana hayayyafa ba control ba. Ko shine abin da ake ta rikici da mutane yanzu, ko mutum ya ta haihuwa ba tsari, duk shekara 2, shekara 2, shekara 2 a ta masa, kayi magana ya ce a ai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba. Yana daga mafi girman abin da ya haifar da matsalolin da arewacin Najeriya ke ciki a yau. Ko wannan wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ma ya kamata ya sani. Ma'ana yawaitan haifar 'ya'yan da mutum ba zai iya riƙe su ba, ba zai iya kulawa da tarbiyyansu da karatunsu. Ciyarwa common, kaga dai ai ciyarwa ita ma ita tana ma da ɗan sauƙi watakila akan tarbiyya da kulawa da su. To ciyarwa ma tana gagara. Da yawa yaran da kake gani suna yawa a titi suna gararan ba da barace-barace da abubuwa, ba fa ana kawo su, mafi yawa ba ana kawo su dan karatu ba ne. Da yawan iyaye suna, musamman irin daga ƙauyuka, ana ɗauko yara a kawo su birni dan ba a da abin da za a riƙe su ne. Ko wannan rayuwar ta in suna ƙanano su taso a birni don samu abin da za su ci su rayu, saboda uban ba zai iya riƙe su ba. In sun girma kuma su koma su masa noma, su koma su masa noma, saboda lokacin da za su masa amfani kuma har yanzu. Saboda haka dai mas'alan tahdidun nasl, tanzim mas'alan family planning mas'ala ce da take buƙatan nazari mai zurfi ƙwarai cikinta da kuma bayanai masu zurfi ƙwarai cikinta, ta yadda za a daidaita mas'alar tsakanin waɗanda suke ganin kamar cewa kawai a bari a yi ta haife-haife shine daidai, da kuma wanda suke ganin a'a, in ma daɗin zai iya zama daidai. Misali a da lokacin da rayuwa take da sauƙi, to a yanzu lokacin da rayuwa ta yi tsada dole a dawo a duba wannan. To ya kamata a zauna a tebul a tattauna ne domin a samarwa da al'umma mafita. Don har yanzu akwai wanda suke da su a tunaninsu wai ka ce a yi tsarin haihuwa to ka kawo yahudanci, ko ka kawo yahudanci, ɗabi'ar Yahudawa ce ka zo da ita. Har irin ɗan yadda mata ɗin nan ake yanzu, mata suke ɗan ƙoƙarin ɗan shan ɗan wani ɗan tablet ko wani abu makamanci da zai ɗan taimake su wajen kar su ɗau ciki sai an ɗan lokaci. Har wannan wasu matan suna yi wai ba da sanin mazajen ba, saboda mazajen ba su yadda su yi ba.
Akwai wanda kuma wasu kuma daga matan ake samun matsala, ita kuma tana ganin ya za ta sha wani abu misali. To lallai inda ana rayuwa da sauƙi, yanzu kowa ya san ba da sauƙi ake rayuwa ba. Jiyan nan Malam Munir muna tafiya da Maulana za mu je unguwa, ake wannan hiran wannan ko yake faɗan cewa yanzu inda mutum bai gane karatun cewa ya kamata ya san 'ya'yan da zai haifa da yanayin tsarin da zai tsara su, inda bai gane karatun, to ya kamata ya gane karatun kwanan masara da kwanan shinkafa yanzu. Ko Maulana yake cewa wallahi wanda ba za su gane ba, ba za su gane din ba. Kuma ko kai kanka in ka auna a irin inda ka fito, ka san irin waɗannan mutanen da kawai suna zaune kara zuba ne, ai ta hayayyafa. Kaga mutum bai wuce shekara 40 ko 40 da ba, matan shi biyu ko uku, ‘ya'yan shi 20 da ko ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a mai ƙarfin da ita zai iya riƙe waɗannan yaran. To lallai akwai buƙata mai ƙarfi ta a yawaita karatun yadda za a wayarwa da al'umma kai. Ba a ce kar a yi aure aure ba, to amma dai a yi aure cikin tsari. Ba a ce kar a haihu ba, a haihu cikin tsari. Har ma in ba manta ba, ko Malam Munir ko kai ko Maulana, wani yake ba da wani misali, ya ce duk fahimtar ka da sunna baka kai sahabban Annabi Muhammadu ba. Ko akwai wanda ya kai su fahimtar sunna? Ba wanda ya kai su ko? To sahabban da aka rawaito tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, da wuya ka ƙirga sahabi 10 wanda aka ƙirga masa 'ya'ya 10 ko 20. Sahabi 10 ka ce 'ya'yan shi guda 20 da ma'ana irin wannan yawan 'ya'ya da ake da mutum yake ganin bari ya tara 'ya'ya, yana talakan shi, yana su uluk ɗin shi, zaune gari banza misali, ko wata 'yar sana'an da bata fiye riƙe mata ɗaya da ɗa biyu ba. Da sahabbai sun fahimci ai ta hayayyafa ne kawai kaman kaji, to da za ka ji duk sahabin da aka faɗa za a ce Abubakar sai a ce an shi 85 ko 150, Umar a ce 200 da kaza, Sayyidina Ali da ya fi su aure aure a ce 600 ko wani abu makamanci ko. Amma har Sayyidina Ali radiyallahu anhu da ya aure aure bayan rasuwan Sayyida Fatima alaiha salam, hashi ba za ka ƙirga masa 'ya'ya sama da 20 ba misali. To haka kenan tanakahu tanasalu ba yana nufin ai ta haihuwa barkatai kaman kaji ba, ba control ba. Haka da haka yake nufi, da sahabbai ne za su fara wannan mu gani. Ko fa wannan aure biyu, uku, huɗu ne, sahabbai su ma duk haka suke yi, ba wai mata ɗaya suke yi ba. Yan mafi yawan matan su huɗu, uku, matasa biyu ko da sauransu. Amma duk da haka sai kaga ƴaƴan kidanyayyu ne. Saboda mene? Saboda fahimtansu da tanakahu tanasalu ba shine a tara taron yuyuyu, taron tsintsiya babu shara ba. Ɗaya ƙwaƙƙwara ya fi 100 marasa tarbiyya. Duka dai ai muna ganin diyar abin da rashin tarbiyyan ke haifarwa yanzu. Ko muna tafiya da wani ɗan uwa farko farkon zuwa na Abuja shekara 8, muna tafiya da wani mutum ya ɗauke ni a mota a cikin Abuja nan, ba zan iya tuna wata unguwa ba ce, amma irin su wajen ko su Setu ko su Mai Tama ɗin nan. Mun tsaya a wani junction haka, muna tsayawa sai yara suka taso yu irin masu bara gefe da gefe ta kowane side side din shine driver, ni ina gefe, suka kewaye mota suna ta bara, yara ƙananu ƙananu. Sai nace, "Kai, dama akwai irin wannan a cikin Abuja?" Sai ya ce, "Wallahi da 'ya'yan Mabushi ne." To ni a lokacin sai na ɗauka wani mutum ne Mabushi ya haife su. Wallahi zama ban san akwai wata unguwa Mabushi ba. Nace, "'Ya'yan Mabushi?" Sai ya ce, "Wallahi da 'ya'yan Mabushi ne." Nace, "To shi kuwa wannan Mabushi?" Sai ya ce, "Mabushi dai." To sai daga baya bayan mun tafi na tambaye, sai mun tafsilin me yake nufi da 'ya'yan Mabushi. Sai ya ce min 'ya'ya ne, ya ce wa'annan yaran da gani mafi yawansu ta hanya biyu ake samar da su. Ya ce wasu ta hanyar banza. A lokacin da ya gaya min cewa Mabushin wata unguwa ce da ta yi ƙaurin suna kaza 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 da sauransu, sai ya ce min da kuma irin masu zauna a unguwannin talakawan nan su ta haihuwa barkatai su kasa riƙe 'ya'yan, to shine 'ya'yan suke bazuwa, za ka gansu an fito kuma ana ta bara. Allah ya sauke. Kala Abu Isa, amma ni har yanzu ban faɗi ra'ayina ba fa.
Akan cewa a ci gaba da auratayya da hayayyafa ko ku a'a a dakatar. Amma dai tunda an san ra'ayin malami na, to shikenan, ra'ayin malami na ra'ayina. Qala Abu Isa: hadithu Jabir hadithun hasanun sahihun wa qad ruwiya anhu min ghairi wajhin. Amma kuma in mutum na da dama, har yanzu in mutum na da daman auren mata huɗu, kamar yadda na faɗa a karatu satuka da suka wuce baya, yana da wadatar da zai iya auren mace huɗu. In ya ƙi auren mata huɗu, ya zalunci kanshi. Musamman, musamman ina jin na faɗa ranar, musamman idan mace ɗaya ta mai kaɗan. Dan da yawan wanda zaka ga kuma suna da wadatan sosai, suna da wadatar riƙe, in ana mace 40 ma za su iya riƙewa, kaga sun zauna da mace ɗaya. To mafi yawan su sai dai illa ma sha rabbuk. Amma za ka samu ta halal tana gida kuma suna da wasu matan a waje. Ko wataƙila ma ana yi wa na wajen abin da ba a wata gidan. Abin da ba a wata gidan. Muna tafiya da Shak Bashir ɗan Maulana Shak Tahir. Wata ran a mota sai wani ya zo ya mana wani irin tuƙin banza ɗin nan haka, sai ya ce mana, sai ya ce kaga, sai yake nuna mana ya fi mu mota, sai ya ce motar da wannan mota tashi duk takamar, duk yadda yake jinta da tsadarta, bata kai tsadar motar da wani mutum zai iya saya wata matar banza a Abuja ba. Wanda aka irin wannan wanda zaka samu zai ajiye wata a gida, a kama mata gida, har sayan gida ana yi. Ko sai mata gida, sai mata mota, a ita mata ɗawainiyoyi da waye, a ita tafiya waje da ita, irin wa'innan. To kaga irin wannan ba wai ya zalunci kanshi ba ne kawai ma, ya faɗa ma cikin haram ne. To wanda yake da iko ba laifi ya auri huɗu, uku, biyu. Wanda bai da iko ya tsaya a iya ikonsa, ya ta addu'a har Allah Maɗaukakin sarki ya bashi iko. Wanda yake da ikon haifan ‘ya'ya da yawa, yana da wadata, yana da zai iya riƙe ko ‘ya'ya nawa ne, to wannan ba laifi ya ta hayayyafa, saboda yana da yanda zai ɗau nauyin karatunsu, tarbiyyansu, kulawa da lafiyarsu, domin komai zaman kanshi yake yanzu. Komai arhan asibiti yanzu in ka je kuɗin da za ka kashe, ma'ana ko da asibitocin gwamnati yanzu su da asibitin kuɗi haka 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 ake. Kaga lafiya kanta yanzu kuɗi ce.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وقد رخص قوم من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في العزل. Ce waɗansu daga cikin mabota ilimi sun yi rangwame cewa babu laifi cikin sabon manzala sallallahu alaihi wasallam da wasunsu, cewa mutum ya iya yin azalo, ba laifi ba ne. Wa qala Malik ibn Anas: tusta'maru al-hurra fil azl wa tusta'maru al-amatu. Imam Malik ibn Anas ya ce idan ya ce za a nemi izininta saboda ita ma tana da haƙƙi a cikin jima. Shi kuma sun ce bai cika, aljima'u bai cika ya zama jima sai in an yi inzali a ciki. Amma yayin da mutum ya zo zai tara da iyali ya zama ya yi inzali a waje, to wannan ba zai zama cikakken abin da za a kira shi da suna a jima ba. Wala tusta'maru al-amatu, ya ce amma baiwa ba sai an nemi izininta ba. Babi na gaba yana da alaka da shi, amma ina ga zan bar shi zuwa karatu gaba. Insha Allah za mu bar shi karatu na gaba saboda mu sake faɗaɗa mas'alar dai har yanzu. Mas'ala ce da kamar yadda na faɗa tana da buƙatar ci gaba da wayar da kan mutane Cewa dai a ci gaba da karɓan shawarwarin likitoci har yanzu na yadda za a ci gaba da tsarin iyali, tanzimun nasl. Allah ya dacar da mu, ya mana muwafaka. Ina kyau zaton sati mai zuwa ba karatu gaba ɗaya, saboda Maulana na da uzuri tare da mu gaba ɗaya. Wannan zai sa ba za a samu damar yin karatu ba. To kuma na san dama dai da yawan mutane sati mai zuwa ma ba a nan. To amma ba shine dalili ba. Dalilin dai kawai muna da uzuri na meeting retreat da muke duk shekara. Saboda haka sati mai zuwa ba karatu, sai sati na sama insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu ga ƙarshen shekarar nan lafiya, mu ga farkon sabuwar shekara lafiya. Gafarta mana zunubanmu na suka gabata, kuma ya taimake mu cikin amfana da rayuwarmu da za ta rage a gaba, kuma ya raya mu rayuwa mai albarka. Na'am.
Assalamu alaikum Maulana.
Na'am.
Ina son ƙarin bayani akan hadisin nan da muka karanta wannan. Ina son ƙara samun bayani akan fiqhun da ke cikin hadisin. Na Fatima wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta je ta ainihin Ta je ta kaba, ta je ta yi idda a gidan wannan makahon.
Fatimatu bintu Qais.
Matsayin kuma ga gidan mace wanda ya kamata ta yi a ciki wanda
Ai na ɗan yi bayani daidai gwargwado a cewa mace tana yin idda a ɗakinta ne aslan.
Na'am.
Musamman idan sakin ba'ini ne, idan sakin raji'i ne, afwan, idan sakin raji'i ne dama za ta zauna a ɗakinta ta gama idda, shine asali, sai inda wani dalili wanda shari'a ta yadda cewa wannan dalilin zai sa ta fita daga ɗakinta ta yi idda a wani wuri daban. Idan saki idan saki da za a iya makome ne, saki ɗaya, saki biyu, to za ta iddanta a cikin ɗakinta saboda hikimomin da suke ƙarƙashin wannan, sai inda wani dalili mai ƙarfi wanda shari'a ma ta yarda wannan dalilin zai sa a tashi ta tashi ta koma.
Na'am.
To amma idan saki uku saki ba'ini ne, to a matsalan saɓani ne. Wasu sun tafi akan hadisin Ummu Qaisin cewa idan saki ba wanda za a yi kome ba ne, to ana saki mace kawai ta tarkayan ta tashi ne ta je gidansu ta yi idda. An fahimta? To amma da yawan malamai kuma jumhur, ma'ana wannan hadisin na Ummu Qaisin ba shine ra'ayin jumhur ba. Kamar yadda na faɗa, Sayyidina Umar ya ce ba za su karɓi ƙaulin wata mace su bar faɗin Allah subhanahu wata'ala na askinuhunna min haythu sakantum yajidukunna ba. An fahimta? Saboda haka kawai in an saki mace za ta yi iddanta a cikin ɗakinta, saboda ai wannan iddar da iddar saki na kome, saki raji'i da iddar saki ba'ini duk mijin akewa.
Na'am.
An fahimta? Kuma shi ana dalilin idda shine ana idda ne don istibra'ur rahim daga ciki, ko shine a tabbata ba ta ɗauke da komai nashi. To tun da dai har yanzu saki uku ma za ta mai idda a matsayin tabbatar da ba ta ɗauke da komai nashi har ta yi jini uku, ko in tana da ciki har ta haife, suka ce kawai shi kenan wadda aka saki ma za ta zauna a ɗakin ta saki uku. Shine ƙaulin jumhur.
Na gane wannan.
An fahimta?
Na'am.
Allah ya mana muwafaqa. Na akram kallah.
Ni roƙo ne nawa akan karatun da aka yi yanzu, bayanin da kai na maganan cewa mutum na da wadata ya ƙoƙari ya ƙara.
Kwarai da gaske.
Mu da muke mu'amala da waɗanda wajen aiki haɗa mu da waɗanda ba addinin mu ɗaya ba, sukan mana gori, sukan ce ga wani, ban so na kira suna, su faɗi wasu attajirai haka ko manyan mutane wanda su musulmai ne, su ce ai ga wani bai ƙara ba, kai me yasa zaka ƙara? Irin wannan suna amfani da shi kamar ya zama uzuri kamar.
To wane dan sun faɗo wani attajiri bai ƙara ba mu'tabar ne? Ai ba mu'tabar ba ne.
To, wai ina nufin
Na faɗi illa ma yanzu na shin ƙarawan ko?
Na'am. Dama roƙon shine nace da za a samu wani lecture mai ƙarfi da a ce za a yi shi ya faɗaɗa, zai za su dan suka saurari karatu mu wasu lokaci haka.
Haka ne.
Da zai je wuri mai zai iya wayar da kai mutane sosai.
Wala lalle to malam ma yana ta ƙoƙari a cikin masu iko din su ƙara.
Ina zuwa, ina zuwa.
Amma dai shi ka san wanda fa ba zai ƙara ba, wanda ya riga ya giving off ake cewa ko? Ka san akwai kala kala ne, wani tsoron matar shi yake. Haka ne? Wani alƙawari ya mata. An fahimta? Wani kuma tsoron rayuwa yake. Wani kuma rashin tsoron Allah ne. An fahimta? Yana ganin abin da zai samu in ya auro ta ma gashi yana samu a titi abin za misali. Allah ya kiyaye. An fahimta? Saboda haka dai dalilai da yawa ne kansa. Kauce ma wannan dalilan kawai ai shine in kana da iko ka ƙara ɗin. Duk mai iko ya ƙara, amma mara iko kar ya ƙara. Mara iko Kar ya ƙara. Baka da gidan kanka, baka da wata takamaimiyar sana'an da zaka iya samun 50,000 a wata a yanzu. Kai, 50,000 ma me za ta yi? Kana da matarka da 'ya'yanka guda biyu, watakila haya kake. An fahimta? Watakila gidanka iya matarka da 'ya'yanka guda biyu nan ya isa, kuma ka je ka ƙaro wani aure. An fahimta? Irin wannan, akwai wani gari da ake cewa sun fi kowane gari aure aure ko? Inda ake zuwa a toshe falo, sai a ce ta tattara kayanta na falo ta haɗe a can, a buɗe mata ƙofa ta uwar ɗakin, a toshe falo, za a kawo amarya ko wani abu. Wannan ma da sauƙi akan wasu labaran da ake ji, mutum ya ci bashi ya aure ko wani abu makamanci. Dama yana gidan haya, ‘ya'yansa tara, ‘ya'yansa takwas misali, ba wata takamaimai sana'a, watakila a ƙauye yake, noma yake, sai in lokacin bayan noma, ya ake ce mishi, kaka, yake samu ya dan ajiye abin da zai ci. In lokacin kaka ya dan hada dan bashi da dan abin da zai dan sayar na hatsin da ya noma, ya je ya ƙaro wata. Wataƙila a gidan gandu yake. To kaga dai ana ci gaba da rusa rayuwa, an ɗauka cewa dogaro da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki a kullum ya baka dama ka tsara rayuwarka a kyakkyawan zatonka da shi. Ka tsara rayuwarka, ba ka zauna haka ka miƙe kafa shikenan kai ta yin abin da ga dama ka ce ai shikenan Allah maɗaukakin sarki zai tsara maka ba. Allah ya mana tawfiki. Insha Allah zan sanar da malam a ci gaba da kiraye-kiraye akan masu iko su ci gaba da kakkarawa da yi, wanda kuma ba su da iko su kuma a bi shawarar likitoci.
Allah ya saka da alheri. Sai tambaya na biyu. Wani abu ya so ya zama common yanzu a cikin al'ummar mu.
Na'am.
Shine sai ga ko cikin rashin sani ne an biya sadakin wace cikin rashin sani, kuma sai wani ya anshi na wata kuma akan yarinya ɗaya. Misali ko tana da iyaye maybe ko uba a ce
Wannan an yi karatun shi a kamar shine karatun ƙarshe.
Eh, an yi tambaya ne ake son ƙarin bayani akai, Maulana.
Mutane guda biyu su bayar da yarinya ɗaya. To na farkon kawai shine mutabar. An fahimta? Na farkon wanda ya fara karɓan sadakinta shine. In sun karɓa a lokaci ɗaya, misali ɗaya yana wani gari daban kamar da muka faɗa wancan karatun, ɗaya yana wani gari daban, ɗaya yana wani gari daban, kuma kowane yana da ikon aurar da ita, sai suka karɓi, sai suka aurar da ita lokaci ɗaya, da aka bincika sai aka ga lokaci ɗaya suka aurar da ita, to duka auren za a ɓata, sai a ɗauki ɗaya daga ciki, ma'ana sai a yi wani sabo. Idan daban-daban, lokaci daban-daban ne, to na farkon kawai shine auren. Allah ya dace da mu. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.